Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pioneers na duka faɗin duniya, ina kuwa fatan alheri. A yau muna tafa da daddaɗan labari, ko na ce update, daga Pi Team wanda ke da alaƙa da KYC da kuma migration na Pioneers. A halin yanzu da muke wannan bidiyon, tuni Pi sun tsallakar da mutane sama da miliyan 3 KYC nasu, ma'ana sun zama fully verified. Wannan ya faru ne biyu bayan wata na'ura da Pi Network ɗin suka wanzar, wadda take iya bibiya da kuma bincika dukkanin bayanan da Pioneers suka mika na KYC nasu, wanda ta gano cewa ya cancanci kusan mutane miliyan 3 su zama fully verified bayan makalewar da KYC nasu yayi na tsawon lokaci. Wanda watakila dalilin validation ne na jinsin mutane KYC ɗin ya makale, ko kuma tsohuwar na'urar da ake aiki da ita wajen tantancewa na KYC ɗin Pioneers shine ya haddasa makalewar KYC ɗin. Da haka dai, a cikin mutanen da KYC nasu yake a tentative approval, Pi sun ce yanzu bai fi saura mutum miliyan 2 ba suka rage ba a yi musu verified ba, wanda Pi Network suka ce su ma da za su je su aiwatar da liveness verification da ake buƙatar su, da tuni KYC nasu su ma ya zama verified. Domin akwai yawanci waɗanda KYC nasu yake a tentative approval, kawai abu da ake buƙatar su aiwatar, wato liveness video, to shikenan KYC nasu zai zama approved. Shine duk lokacin da mutum ya zo danna walƙiya ta mining, to su Pi za su bijiro masa da pop-up ɗin ya yi liveness video. To a nan idan an gabato maka da wannan pop-up ɗin, kar kai cancel nashi. Mutum ya yi bidiyon kamar yadda suka buƙata. Yin wannan shine zai sallada kamar a matakin da ya rage na ƙarshe a matakin tentative approval na KYC ɗinka ya zama fully verified. Haka zalika Pi Network suka ce daga cikin mutane miliyan 3 da aka yi musu fully verified a halin yanzu, yanzu mutane kusan miliyan 2.5 tuni an yi musu migration na Pi ɗinsu zuwa wallet. Da haka sai Pi Network suka ce kana cikin mutanen da har yanzu ba a yi maka KYC ba, to ka garzaya ka duba status na KYC ɗinka ka gani, watakila ka zama verified, sannan sai ka kammala abubuwan da suke a mainnet checklist naka domin kammala migration na Pi ɗinka zuwa wallet. Yanzu misali, bari mu shigo ɓangaren mainnet checklist ɗin. Ga mainnet checklist, so samu kaga komai ya zama completed da launin kore, to shine yake tabbatar da maka ka kammala. Ɓangaren downloading Pi Browser, creating Pi wallet, confirming Pi wallet, gabatar da lockup, secure your account, sign acknowledgement to receive tokens, shine ɓangaren migration kenan. To zai iya yiwuwa mutum zai zo ɓangaren submitting KYC ya ga ya zama approve, waiting KYC ya zama approve, amma ɓangaren abu na shida kaga kuma bai zama approve ba. To shine zaka je ka danna shi, ka je kai migration na Pi din naka zuwa wallet. A mataki na ƙarshe, inda kaga an sanya maka "Congratulations, you have been added to automatic migration queue", to wannan kana matakin da zaka jira ne a sanya maka Pi din zuwa wallet ɗinka. Wanda akwai wanda suke da issue na bayan sun yi kuma migration aka yi rejecting, aka da musu da shi, shi ma za mu duba yiwuwar hanyar da mutum zai yi domin matakin da zai ɗauka bayan wannan abin da ya faru domin a ƙara tura masa Pi ɗin nasa zuwa wallet ɗinsa da ke Pi Browser. A ƙarshe Pi Network suka faɗi wani tip, ko na ce kamar sata amsa, cewa ga wanda suke da issue irin makamancin wannan na migration ne da KYC da sauransu, to wai ku wanzu active a Pi Network ɗin, ba kwa tsallake a mining naku da sauran cuɗanya a wasu abubuwan da ya danganci abin da yake within Pi ɗin da sauransu. To mutum ya zama active, yana cuɗanya sosai, to wannan yana ƙara ba shi damar yiwuwar dacewa na zama fully verified in yana da issue na KYC kenan, da kuma migration ɗin sai tafi cikin sauri. Wannan kamar wani sabon tip ne da Pi ɗin suka fitar, wanda a baya da bana tunanin sun taɓa bayani akan engagement ɗin mutum yana da alaƙa da zama verified nashi ko kuma kammala migration ɗinsa zuwa mainnet blockchain. Ne kuwa fatan alkhairi, sai an jima.